Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗaga masa hannu ya yi, "Ka ga, kar ka haɗa ni da abin da ya fi ƙarfina a kan abin da ba zan iya yi ba. Na faɗa mata a jiya kuma a yanzun ma zan maimaita. Wallahi ba wanda zai tafi idan har waninku ya tafi ba da yawuna ba, ban kuma yafe ba. Ko me ya faru ita ce ta janyo wa kanta. Ai duk wanda ya ce zai hana uwarshi bacci to shi ma fa ba zai yi ba." Tashi dai a zuciya ta kalle shi ta kaɗa kai ta bar falon. Binta da kallo Nasir ya yi kafin ya dawo da kallonsa kan Abba. Idanunsa na zubar da hawaye ya matsa kusa da Abba da yake zaune a kan kafet. Riƙo hannayensa ya zai yi magana ya tari numfashinsa. "Wallahi Nasir, kan maganar nan za mu samu saɓani da kai. Ba na buƙatar ta." An shirya gawar, maƙota da 'yan uwan Abdul duk sun cika gidan. Aisha tana zaune daga gefe hannunta riƙe da carbi tana ja. Hassana da Hafiza suna kwance jikinta. Hassana ta ci kuka sosai har muryarta ba ta fita. "Aisha, ko za ki kira iyayen naki shiru babu wanda ya zo. Ga shi tun jiya muna hanyar zuwa nan ɗin, Alhaji ya kira Abbanki ya faɗa musu." Maman Abdul da ta matso kusa da ita ta yi maganar murya ƙasa. Tana gyaɗa kanta ta ce, "Ba zan kira su ba, na tabbatar da ba za su zo ba. Sun jima da binne ni, a wajensu ni ba rayayyiya ba ce. Ni ma daga yanzun na ƙara tabbatarwa da kaina ni ɗin marainiya ce da ban da kowa sai waɗannan." Ta nuna yaran tare da kife kanta a jikinsu, sai yanzu ta samu hawayen suka zubo mata. Idanunsa suka ciko da hawaye, saurin sunkuyar da kansa ya yi. "Don me Abba za ka dinga fushi da hukuncin Ubangiji? Rashin aurena da Aisha ba laifinta ba ne, wannan alƙalamin ƙaddararmu ne hakan. Ko da a ce tana so na, tunda har babu ƙaddarar aure a tsakaninmu, hakan ba zai taɓa tabbatuwa ba. Don Allah ka yi haƙuri komai ya wuce." Ya ƙarasa maganar cikin magiya. "Dama na ce komai bai wuce ba ne? To ka yi haƙuri don Allah ka bar Umma ta je, kai ma kuma mu tafi tare." "Na riga na gama magana Nasir. Ka tashi ka karya ka kama hanya ka koma wajen iyalanka." Tashi ya tsaye zuciyarsa na masa zafi, "Shi kenan zan tafi. Sai dai ba za ka sake ji na ba. Zan yi nisa da kowa. Ba zai yiwu saboda ni koyaushe a dinga ƙuntata mata a kan ƙaddarar da babu wanda ya isa ya sauya ta ba." Kallon sa Abba ya yi bai ce da shi komai ba. Har ya kai bakin ƙofa ya jiyo Abba na faɗin, "Ku tafi ɗin, amma ni dai babu inda zan tafi." Juyowa ya yi yana kallon Abba ya jinjina kai kawai tare da fita da sauri. Zaune ya same ta ta yi tagumi, idanunta na zubar da hawaye duk sai ya ji wani iri. Me yasa ya zama silar zubar hawayen matar da ta raine shi, ta nuna masa soyayya irin ta uwa da ɗa? Ya yi maganar a zuciyarsa, ya sunkuya gabanta janye tagumin da ta yi ya yi, tare da riƙe hannayenta. "Ki yi haƙuri, duk abin da ya faru laifina ne. Amma da yardar Allah ba zan bar garin nan ba har sai na gyara kuskurena." Girgiza kanta ta yi tana faɗin, "Ba ka da laifi ko kaɗan, ka ma daina faɗar hakan. Ni kuwa nake da laifi Ummana. Da na bar son da nake yi mata a zuciyata ban bayyana har ta nuna ra'ayinta ba, da duk hakan bai faru ba." "Dan ka nuna son ta ai ba zai zama laifi ba Nasir. Masoyi ai ya fi maƙiyi. Ko me ya mata, ita ce ta janyo wa kanta da ta bijire wa umarninsa. Kawai dai ya kamata a ce an manta da komai ya wuce." Ajiyar zuciya ya tare da tashi tsaye yana faɗin, "Ya yarda mu je, duk da ya ce shi ɗin ba zai je ba." Ba ta ce komai ba, ta tashi ta buɗe wardrobe ta ɗauko hijab ta bi bayansa da tuni ya fita. Ɗan nisa da gidan ya tsayar da mota saboda cincirindon mutane sun samu ana sallatar gawar a ƙofar gidan. Juyowa ya kalli Umma da take zaune a baya ya ce, "Bari mu yi sauri mu samu sallar. Ki zauna a mota idan mutane sun rage sai ki shiga ciki." Kai kawai ta gyaɗa masa suka fita da direba da ƙanin Aisha. Bayan an idar da sallah suka nufi maƙabartar unguwar don kai ta gidan gaskiya. Bayan tafiyarsu, duk da akwai ɗaiɗaikun mutane hakan ta fito daga mota.
Nufi cikin gidan. Sai rarraba idanu take ta ga ta inda za ta hango Aisha, kasancewar tsakar gidan duk mata ne. Yayar Abdul ce ta hango ta, tasowa ta yi daga inda take zaune ta ƙarasa gaban Umma tana faɗin, "Sannu da zuwa, mu je na kai ki wajen Aisha." "Yawwa, na gode." Tana zaune daga waje a ƙofar ɗakinta ta kifa kanta tsakanin cinyoyinta. "Aisha." Kamar a mafarki ta jiyo muryar Ummanta, hakan ya sa ta ɗago da sauri. Idanunta suka sauka kanta da take tsaye gabanta. Zama ta kusa da Aisha da har yanzu kallonta kawai take saboda bata taɓa tsammanin za ta zo ɗin ba. "Sannu kin ji, Allah ya ji ƙanta da rahama. Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ta. Allah ya ƙara muku haƙuri da juriya akan wannan babban rashin." Rungume ta Aisha ta yi, "Kin gani ko Umma? Kin ga rashin imanin da aka yi wa ƙaramar yarinya da bata ko gama sanin kanta ba bare duniyar nan. Duk silar kuskure na. Ko me ya samu Husaina laifina ne, ni na janyo silar faruwar komai. Da na ji maganar ku, da ban tsinci kaina a wannan rayuwar ƙun." Rufe mata baki dai, "Ya isa haka. Ki yi haƙuri ki daina kukan nan, kin ji ko? Ƙaddara ce da bawa bai isa ya kauce mata ba, sai dai ƙarfin addu'a ya rage mata kaifi. Idan kin yi haƙuri za ki ci ribar hakan a gobenki mai zuwa." Maman Abdul ta zo ta zauna suka gaisa da Umma tare da yi wa juna ta'aziyya. Tun bayan da suka dawo daga maƙabarta yake kuka tamkar ƙaramin yaro. Mahaifinsa ya kalle shi yana mai tausasa murya. "Haba Abdul, ya kake abu kamar ƙaramin yaro wanda kuma bai yi karatu ba? Mutuwa fa tana kan kowa fa. Ita da ta tafi ba ta yi sauri ba, mu ma da muke nan ba mu yi jinkiri ba, kowa lokacinsa yake jira. Tsakaninmu da ita addu'a." "Na sani Baba, mutuwa rigar kowa ce. Ina kuka ne irin zaluncin da aka yi mata. Da ciwo don ciwo kam, sai dai ya za mu yi tunda ƙaddara ta riga fata, sai dai mu rungumi wannan jarrabawar hannu bibbiyu tare da addu'ar Allah ya bi mata haƙƙinta." Nasir da yake zaune daga can nesa da su ya taso ya zo gabansu ya zauna tare da baiwa Abdul hannu. Duk da yanayin da yake ciki hakan bai hana shi gane ko waye ba da kuma kawar da kansa gefe. Janye hannunsa ya yi yana faɗin, "Sannunmu da wannan al'amarin, Allah ya mata rahama. Allah ya ba da haƙurin rashi." Sai Baba ne ya amsa, "Amin, mun gode, Allah ya ba da lada." Tashi ya yi ya koma inda ya taso, ana karɓar gaisuwa. Tafe yake yana ta sauri, yana yi yana waiwaye. Yana zuwa wani gida wanda gini ne na ƙasa, rabin katangar ya zube, shiga ya yi cikin soron gidan wanda aka sakaya da buhu. A hankali ya shiga buga 'yar tsukakkiyar ƙofar, jim kaɗan wani matashi ya buɗe ƙofar yana hamma ya ce, "Waye ne?" "Kai banza, ba ni hanya na wuce." Ya faɗa yana ƙoƙarin kutsawa ɗakin, da sauri ya janye ya ba shi hanya bayan sun shiga ciki. Da mamaki ya ce, "Idris, kai ne da daren nan? Daga ina ka fito?" "Gida na fito. Ana biki a gidanmu ne, duk an cika shi da mutanen ƙauyenmu. Shi ya sa na zo nan ɗin, ka san ba hayaniya nake so ba." "Kai banza ne wallahi, shi ne ba za ka zo cikin lokaci ba sai da na yi nisa a bacci za ka zo ka tashe ni ka katse mini kyakkyawan mafarkin bebi na da nake yi." Kwanciya ya yi a kan tabarma tare da yin filo da hannayensa ya yi shiru. Can kuma ya kalli abokin nasa yana faɗin, "Nura, yunwa fa nake ji, me zan samu ne?" "Ka yi sa'a na rage indomin da na siyo wajen mai shayi, ga ta can a leda." Ya faɗa yana nuna masa wajen da ledar take. Bayan ya gama cin abincin, ya sha ruwa ya koma ya kwanta. Tuni Nura ya yi bacci, shi dai kam bacci ya ƙaurace wa idanunsa domin a matuƙar tsorace yake. Dare ya raba a kwance take yayin da bacci ya ƙaurace wa idanunta. Hoton Husaina da muryarta suke ta dawo mata. Shigowa ya yi ɗakin idanunsa a kanta duk da idanunta a rufe suke. Yana da tabbacin ba bacci take ba. Hawowa ya yi kan gadon, janyo ta ya yi jikinsa, fuske jikinta ta yi ta matsa can ƙarshen gadon. Ya murgina ya sake riƙo ta, ta tashi zaune a zuciye tana faɗin, "Kar ka sake gigin kai hannunka jikina. Me yasa kike fushi da ni akan abin da ba ni da laifi a kansa? Ina jin ciwon abin da ya faru da Husaina fiye da yadda kike tunani. Na kuma yi alƙawarin kamar yadda ya raba ta da numfashinta shi ma sai hukunci ya hau kansa." Sauka ta yi daga kan gadon ta kalle shi kawai, bata ce da shi komai ba ta wuce ta kwanta cikin yaranta. Zama ya yi gefen gado ya yi tagumi, ta ina zai shawo kanta ta haƙura ta fahimci shi ma fa yana jin kwatankwacin ciwon da take ji a zuciyarsa. Yana nadama a kan komai na rayuwarsa ta baya.
Ya yi maganar a zuciyarsa tare da ajiyar zuciya. Kwanciya ya yi, dukkansu su biyun bacci ya ƙaurace wa idanunsu. Yayin da hoton rayuwarta na baya ya dinga dawo mata a cikin maganaɗisin ƙwaƙwalwarta. Tiryan-tiryan, tamkar a yanzun ne yake faruwa. Ta shigo gidan a gajiye, tun daga tsakar gidan ta fara cire takalmi da cilla su can gefe, ta jefa jakar cikin baranda tana cire hijab. Ummi ta fito daga ɗakin Abba. Gyaɗa kai tai tana faɗin, "Aisha, Allah ya shirye ki. Ban san sanda za ki yi hankali ba. Cire kaya tun daga waje, kullum sai na yi miki faɗa amma a banza." Ɗaga labulen ɗakin tai tana turo baki ta jefar da hijab ɗin, sannan ta juyo tana faɗin, "Yunwa nake ji, me aka girka mana ne?" Hararar ta Ummi tai ta ƙaraso gabanta tana faɗin, "Babu gaisuwa sai tambayar abinci. Allah ya shirye ki, idan kin duba gani za ki yi ai." Rungume ta tai tana dariya, "Yi haƙuri Ummi na, yunwa ce wallahi, tun a makaranta take mini kiɗan ciroma a ciki." Tana gama faɗa ta bar wajen da gudu ta nufi kicin. "Yauwa, kafin ki ɗauki naki, ki fara kaiwa yayanki. Yana ɗakinsa, shi ma dawowarsa kenan." Cak ta tsaya tana bubbuga ƙafa. "Kai Umma, wayyo Allah, ni wallahi yunwa nake ji. A bari idan na gama ci sai na kai masa nasa." "Za ki je ki kai masa ne ko sai na ɗauki takalmin nan na fasa miki baki?" Tana turo baki da ƙunƙuni ta tafi. "Ni wallahi na san Umma kin fi son sa a kaina. Kawai mutum ya dawo da yunwa a ce wai sai ya fara kai masa sannan ni na ci. Shi gurgu ne ko dungu ne da ba zai zo ya ɗaukar wa kansa ba? Me kike faɗa? Ni ba abin da na ce." Ta ba ta amsa tana faɗawa kicin. "Da kin faɗa na ji, yanzun da sai na fasa miki baki, mara kunyar banza." Ta shige ɗaki. Cikin takaici ta ɗauki abincin ta nufi sashinsa. Ilu mai wanki ta haɗu da shi a harabar gidan zai fita. "Ilu." Juyowa ya yi, ganinta ya sa ya yi murmushi tare da juyowa.
Ranki ya daɗe, kowa ya ganki ya ga samu. Murmushi tai tana faɗin, "Kai dai Ilu ko? To yanzun dai ba samu ba ne, aike ne. Don Allah karɓi abincin nan ka kai wa Yaya Masifa." Waye kuma Yaya Masifa? Waye kam bayan Yaya Nasir? Don Allah kai masa abincinsa. Dariya ya yi kafin daga bisani ya ce, "Ba ki da dama Aisha. Ni dai kam ki yi haƙuri. Da dai ba nasa ba ne aikin da zan tafi, amma kin san halinsa. Matuƙar ya san ke ce aka aiko na karɓa na kai masa, daga ni har ke ba za mu ji daɗi ba." Ta marairaice fuska, "Don Allah ka kai masa. Ki yi haƙuri, kin san halinsa fa, ba zan shiga cikin faɗansa na yau ba." Ya yi gaba, "Kada Allah ya sa ka kai ɗin." Ta faɗa cikin jin haushi, kaɗa kansa ya yi yana dariya ya yi tafiyarsa. Tana zuwa ta yi sa'a ƙofar a buɗe take, shiga ta yi babu ko sallama, ta samu babu kowa a falon. Har za ta ajiye ta fice ta yi tunanin zai iya yin masifa. Hakan ya sa ta nufi uwar ɗakin. Fitowarsa wanka kenan, yana ɗaure da ƙaramin towel, ƙirjinsa duk a waje. "Uban me ya shigo da ke har cikin ɗakin nan babu ko sallama?" Tsawar da ya daka mata ne ya sa ta daburce ta juya don fita, ta yi tuntuɓe da kujerar madubi. Ta faɗo kansa, abincin da ke hannunta ya gefe ya watse. Sun yi taga-taga za su faɗi, ya tuge ƙafafunsa, hakan ya ba ta damar kwanciya a jikin shi. Hannu ya sa ya janyo ta daga jikin shi ta tsayu da ƙafafunta. Marin ta yi kafin ta dawo hayyacinta ya sake kai mata wani marin ɗayan gefen. Faɗuwa ta yi a wajen a gigice. Wani irin taurari ta ga sun girma mata, daga nan wani duhu ya ziyarci idanunta. Ta waƙe baki ta saki ihu, "Wayyo Abba ya kashe ni, ba na gani ya makantar da ni Abba." Dukawa ya yi gabanta yana magana cikin tsawa, "Za ki mini shiru ko sai na haɗa har bakin na zubar miki da haƙora?" Saurin haɗiye kukan ta ta sa hannu ta rufe bakin tana ci gaba da zubar da hawaye. "Sakariyar banza kawai. Ke kullum girma kike hankalinki na ƙara yin ƙasa. Da rashin tunanin ki shigo waje babu sallama. Dalla can tashi ki bar ɗakin nan tun kan na fasa miki kai." Tashi dai da sauri ta nufi hanyar fita. "Mugu azzalumi, Allah ya isa ban yafe ba. Me kike faɗa?" Ta juyo a firgice. Allah dai ya sa maganar da take a zuciyarta ne bai fito fili ba. "Me kike cewa? Ni ban ce komai ba." Ta yi magana cikin kuka, hararar ta yi kafin ya ce, "Ki jira ni a falo." "To," ta amsa zuciyarta kamar za ta fashe don baƙin ciki. Haka ta zauna, ga damuwa ga yunwa sun tarar mata. Allah ya isa da zagi kuwa ta yi masa ya fi cikin cokali. Tana fita ya faɗa kan gado ya saukar da wani gauron numfashi. "Kawai yarinya tana so ta jiƙa mana aiki." Ya yi maganar a hankali tare da yin tsaki.
Duk ji yake yi jikinsa ya yi laƙwas. Ya ɗan jima a kwance idanunsa a lumshe, shi kaɗai ya san irin yanayin da yake ji. Da ƙyar ya iya tashi ya shiga banɗaki. Ya sake yin wani wankan ya fito ya shirya cikin wani tsadadden yadi. Ya sanya takalmi rufaffe launin baƙi da hula zanna bukar baƙa. Yana zuwa falon ta gabanta ya bi ya ɗan gauta ta kaɗan. Ta san halinsa, tsaf zai tafiyarsa ya bar ta, idan ta yi tafiyarta ya ci ubanta. Hakan ya sa ta mishi magana, "Yaya, ka ce na tsaya." "Na sani." Ya magana a taƙaice ba tare da ya juyo ba. Ya riƙe mabuɗan ƙofar zai fita, ta taso da sauri ta durƙusa tare da riƙe ƙafafunsa. "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba zan sake ba." "Ai na ɗauka ba za ki bani haƙurin ba." "Na ji, shi kuma abincin da kika ɓarar waye zai gyara? Ni zan gyara." Ta yi maganar tana ƙoƙarin haɗiye kukan da ya zo mata. Tashi ta ta shiga uwar ɗaki, ya bi bayanta da kallo, kaɗa kansa kawai ya buɗe ƙofa ya fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.